الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 18 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 17 ga watan March shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 73 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Alwajiz fi fikihi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu malam yana kan yi mana bayanai dangane da abin da ya shafi sallah, kuma mun san cewa sallah tana da ɓangarori mabambanta. Akwai sallan da ake yi a matsayin salloli guda biyar na farilla da Allah madaukakin sarki ya ɗora ma dukkanin wani mukallafi. Sannan akwai sallan jana'iza, akwai sallan tsoro, akwai kuma sallar abin da ya shafi roƙon ruwa ko sallan kisfewa. Daga cikin waɗannan salloli akwai sallan idi ƙarama da kuma sallan idi babba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba ka mata magana ba? Kun gane? Waɗannan salloli guda biyu, sallah ƙarama da kuma sallah babba, kamar yadda makaranta a cikin hadisi, annabi ya tafi a garin Madina sai tarar da suna da wasu kwanuka guda biyu da suke wasanni a cikinsu, matsayin kaman kwanaki ne na murna da aka ware ake yi a duk shekara. To shi ne sai annabi yake cewa Allah madaukakin sarki ya canza muku da waɗanda suka fi su alkhairi. Waɗannan kwanuka guda biyu su ne ranar ƙaramin sallah da kuma ranar babban sallah. Da waɗannan ranaku guda biyu akwai ladubba da aka karantar da musulmi su yi ƙoƙari su kula da waɗannan ladubba, wanda duk wanda yake kan wannan addini na musulunci ya zama mai dole ya san su sannan ya kula da su. Daga ciki a gaba na shida da mala yake zayyano mana waɗannan bayanai, sai ce a takbiru fi ayyamil aidaini. Akwai kabbar bari da ake yi a cikin kwanukan waɗannan idi guda biyu, wanda abin da kai ci da yawa daga cikin musulmi a nan kuma a yau ba fayin waɗannan kabbar bari suke yi ba. Domin in za a je sallan idi ne ma ake ɗokin zuwa sallan idin, to a lokacin tafiya sallan idin ma ba yi ake yi ba, allantanan an dawo gida. Kuma bayan salloli ma na farilla da aka ce a riƙa yi, mafi yawancin mutane ba yi suke yi ba. A lokacin idi karama yayin tafiya sallan da dawa ne kawai ake waɗannan kabbar bari. Amma a sallah babba to har tsawon ayyamu tashriq ana son a riƙa yin waɗannan kabbarbarin.
Ma'ana a za a yi 10 ga wata ranar sallah kenan, 11, 12, 13 ga wata. To Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani ya yi bayanin waɗannan kabbarbari da kuma waɗannan kwanuka, kuma annabi ya bayanin su dalla-dalla a cikin hadisai ingantattu. Babban abin damuwa da abin takaici shine musulmin da aka saukar masu da Alkur'anin, kuma musulmin da annabi ya waɗannan hadisan dan su, abin da kai ci su ba su ma damu da waɗannan abubuwan ba. Shi yasa a karatun da za mu yi yau na zammu duniya, in dai har mun kai wannan gabar, to za ki zaɓi karkaso mutanen da malam ya kawo, ki ji shin a wani ɓangare kike. Kun gano ɓangarori guda nawa da malam zai zo ya mana bayanin mutane, wai shin a ina kike? Dan da yawa mutane sun ɗauka abin da suke a cikin duniya shine Allah ya aiko su don shi. To ko akwai yiwuwan idan mutum bai shiga tetayin shi ba ko Allah zai sha mamakin zuwan shi duniya domin zai nadama. Kashi 100% na abin da mutane suke a yau, Allah ba shine hikiman halitta su da Allah madaukin sarki yi ba. Duk abin da kika gani a duniyan nan za ki amfani da shi ne don ya taya ki bin Allah. Idan ba zai taya ki bin Allah ba, bai da wani amfani wannan abu. An gano wannan? Amma mutane sun ɗauka duniyan nan ma ita ce asali, bin Allah kuma shine reshi. Yasa idan bin Allah ya karo da abin da suke so, sai su aje bin Allah, sai su abin da suke so. Wannan yasa ku ga yadda rayuwar take zuwa a karkace. Rayuwar gaba ɗaya tana zuwa babu daɗi domin tana bayyana a shagide. In ba koma kun gyara ba ko, Allah da za a tara miki arzikin duniya cikin kunci za ki rayu. Dan da yawa ganin suke yi in suka samu kuɗi, to kuɗi su ne kullu shay'in, ita ta gama samun komi. Sanda kuɗi suka zo sannan ne ma bala'i zai ƙaru maki. Ba ki san kuɗi ba ne, don ba ki taɓa mallakansu ba. Wanda za su ce to wani kuɗi kuma a duniyan zan mallaka, kikin san kuɗi ne? Ban gano wannan da kyau ko. Shi yasa kun ga addinin nan shine kaɗai gatar mu, kuma shine kaɗai ɗaukakan mu, kuma shine abin alfaharin mu, abin tunƙahon mu. Idan muka riƙe shi muka yi abin da Allah maɗaukin sarki ya ce mu yi, to mun rabauta kuma mun yi nasara. Ma wallahi idan mutane suka ƙi ko, to za su yi nadama sanda nadama ba za ta yi masa amfani ba. Allah ya kiyaye. To waɗannan kabbar bari malam zai fara mana bayani kafin mu zo mu ji sigansu. Ya ce ƙala Allahu ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya faɗi a cikin suratul Baqara a aya ta 185, ya ce wal tukmilu al'idda wal tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah maɗaukin sarki ya ce domin ku cika ƙidaya, ku cika ƙididdigan azuminku na watan Ramadan, in ma dai 29 cif a duba tsayawan wata ko kuma cikar Ramadan kwana 30. Idan wannan mudda na adadin kwanukan Ramadan suka cika, sai Allah ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum. Allah ya ba ku lafiya ne, ya zaɓe ku, ya muku baiwan imani, ya ba ku lafiya, ya amince muku ku yi wannan azumin. Ba abin da za ku yi ma Allah a bisa wannan alherin da ya muku illa ku girmama shi, shine ta hanyar yin waɗannan kabbarbari a baki da kuma zuci.
Zuciyanki sanda baki ke farta waɗannan kabbarbari, to ta riƙa ƙudurce wannan girma na Allah madaukakin sarki. Ni'iman da daman da imanin da Allah madaukakin sarki ya muku bai ku ba. Idan kuka yi wannan biyayya ga umarnin Allah ta hanyar yin waɗannan kabbarbari, to Allah zai ƙara muku wannan ni'imar, sannan kuma zai sa ku ci moriyan wannan ibadun da kuka yi duniya da lahira. Wala allakum tashkurun. Tabbas idan kuka bi wannan doka, to Allah madaukin sarki zai muku baiwa da za ku gode ma ni'iman da ya muku, shi kuma ya daɗa muku. Mala ya ce wa zalika fil fitri, wannan abin da bawa zai ƙoƙarin kulawa da shi na waɗannan kabbarbari, to a ƙaramar sallah ne, yayin tafiya idi da kuma yayin dawowa. Yayin zaman da mutum zai yi yana sauraron fitowar liman ya zuwa tsaye da sallah. To waɗannan kabbarbari ana son a yawaita su a wannan yini na idi. Amma babban abin takaici shine da yawa daga cikin mutane su ba su ɗauki ma waɗannan kabbarbari bakin komi ba. Domin idan ka je ka samu mata sanya sababbin ɗinki da ƙunshi da salo-salon abinci da yawon ta zubar da sunan yawon sallah da abubuwa iri-iri da za a yi, ya fi waɗannan kabbarbari muhimmanci a wurinsu. Kun gano wannan? Ya fi su muhimmanci. Kaga matan musulmi sun fita gida ba izini, 'yan mata ga su nan manya-manya wanda ya kamata zauna a gida, wai sun je kallon hawan mashin, sun je kallon hawan daushi, sun je kallon hawan bariki, sun je kallon kallon kowa, sun je kallon drama. Wannan taɓewa har ina? Me yake nema waɗannan abubuwan? Wannan kabbarbarin da suka zama su ne hasken rayuwanki duniya da lahira, kin yi ƙoƙari kin tsare su? Allah, ku ji tsoron Allah. Ina gudun a kai lokacin da za ki mutu a riga tuno maki waɗannan abubuwan, kunnunki ya riƙa jiwo waɗannan sautukan, a sanda na dama ba zai maki amfani kuma ba, ba za ki samun daman gyarawa ba. Allah ya kyauta. Mala ya ce wa fil adha, dangane da babban sallah kuwa, ƙala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara a aya ta 203, ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Ku ambaci Allah a cikin al'ayyamul ma'adudat. Waɗannan ayyamul ma'adudat su ne kuma ayyamul ma'alumat, wasu sanannun ƙididdigaggun kwanaki, su ne daga ranar sallah, ranar yawon sallah na ɗaya, na biyu, na uku. Mun kira su da ranar yawon sallah ne don ku iya fahimta, don da haka kuke kiransu. Amma asali waɗannan kwanuka guda uku kwanuka ne na zaman Mina: 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata ga wanda ya cika ƙidaya. Kuma kwanuka ne na jifan jamarat, kwanuka ne na jifan shedan. Waɗannan kwanuka kuma kwanuka ne da ake shanyan nama ga waɗanda suka yi hadaya da fidiya a lokacin aikin hajji, da wanda suka yi yankan layya a gidaje da ba samu damar zuwa aikin hajji ba. To akan zo a babban ƙaryar ragunan layya a bar su su sha iska har zuwa kwanaki 3, sannan masu gasawa su gasa, masu soyawa su yi da dai sauransu. To waɗannan kwanuka da Allah ya ce ku ambace shi a waɗannan ƙididdigaggun sanannun kwanuka, to su ne lafazan kabbarbari da za mu zo za mu je su, wanda ya zama na lallai mai ƙoƙari mu san su kuma mu kula da su. Idan kika ce ki kina jin kunyan a jikina waɗannan kabbarbari ko, to za mu gani za ki ji kunya a ce ki shiga aljanna kuma ki shiga.
Domin waɗannan kayayyakin to su ne ake tattara wa mutum su zama sanadiyan shigan shi aljanna. To ke kuma kin ki. Allah ya kyauta. Waƙala, har ila yau Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin suratul hajji a aya ta 37, yake cewa kazalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Allah maɗaukin sarki ya hore muku dabbobin ni'ima ne, raƙuma, shanu, awaki, tumaki, ku yanka su a wajen aikin hajji a kwanukan Mina da kuma lokacin da kuke yin yanka na layya. Allah ya sakhara muku, ya hore muku waɗannan ne litukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku riƙa yin kabbar bari kuna girmama Allah da gode mai da tsarkake shi sakamakon shiriyar da ya muku baiwa, ya shiryar da ku zuwa ga abin da yake so kuma yadda da shi. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce wa qala Ibn Abbas, turjuman al-Qur'an, Ibn Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Lallai mutumin da yake zaman Mina da wanda yake zaune a gida a waɗannan kwanuka, to ana son ya yawaita ambatan Allah a cikin waɗannan sanannun kwanaki. Kusa abin mamaki ba, da za ki je aikin hajji ko za ki je ki samu alhazai a waɗannan kwanuka na Mina, banda herace-heracen su wallahi ba abin da suke yi. Can za ga 'yan mata sun yi kwalliya ana ta taɗi da alhazai saboda tsaban rashin sanin ciwon kai, saboda tsaban fitsara, saboda tsaban rashin tarbiyya da rashin mafaɗa. Irin wannan wajen da mutum yake cikin haɗari na in ya kauce ya ambaci wani abu da fatan bakin shi zai ja ma kanshi bala'i na dindindin. A lokacin ne wa ake irin waɗannan fitsarin. Inda mutum ya kamata ya kiyaye dokokin Allah a lokacin da ake rabon aljanna raba-raba, kai kuma ɗan adam a lokacin ne yake fitsare kafafun shi. Ga alhazai banda yawo da kararan ba a cikin sansani da tantunan alhazai, wallahi ba abin da suke yi. Wannan shine rayuwan da ɗan adam zai yi sha'awanta. Ku yau ga abin kunya. Duk abin da ake ko ana cewa an ƙara aikin haji, an bari an dawo maka. Wata tun daga nan take jingina aikin hajjin. Gafaran da aka yi mata Arafa ta tsini mai albarka, kafin ta dawo Najeriya an sa sunanta cikin 'yan wuta. Sai dai kawai a zo ana ce mata hajiya, amma gaskiyan al'amari hajijiya ta yiwu. Ta sa kanta cikin fitina. Wannan ya sa Annabi ya hana mace ta kama hanya ta tafi aikin haji ta ɗaya. Shi sa duk wanda ya san hadisin Annabi kuma ya kalli rayuwan abin da suke a wajen aikin hajjin nan, zai san lalle fasaha ya ƙare a wurin manzon Allah. Wallahi fasaha ku da sanin ɗabi'an ɗan adam da kulawa da shi da bashi haƙƙin shi, wallahi in kin zo wajen Annaba an gama. Kaje ga yadda matan nan suke. Idan ya zama ka je gidan alhazai inda ake haɗa su maza da mata, a ce lifta ya kuskure inda za ka yi kai ka inda ba nan ba, Ce kai ka inda benen mata yake, wallahi in ka ga yadda suke zaune ka ce gidan karuwai ne, har sun manta fa inda suke, saboda tsaban jahilci sun ɗauka tsokin Ka'aba ne harami kadai. Sun kasa fahimta in ba ka hau mota aka ɗauke ta a guji aka sa mata gudun 120, sai fa an fi minti 40 ba fita harami ba. Kaga da ke san wannan. Dan sai kin yi tafiyan da ya wuce Giwa ba, kina cikin harami ba. Yasa in kina son ki irin waɗannan abubuwan na shigantaka ko, ki je can inda ba haram ba, ki je a gama tsine maki albarka a can. To in kin dawo harami da kuma wannan ke san yadda zaki. Domin yin irin waɗannan abubuwa a cikin haram ba daidai yake da fayi a inda ba haram ba. Mun gane? Allah ba daidai yake ba. Hatta abin da zai cutar da ke wanda ake kashe ku, sai faɗa aka gaya miki shi. Allah sai da gaya miki. Wanda annabi ya faɗi kawai ya ce khamsun minad dawabi kulluhunna fawasik yuqtalna fil hilli wal haram. Ina son kai ku ba ma wai fa tsar waɗannan kabbar barin ba. Abin da ya kamata ma a kiyaye na mutunci ma ba ma yi ake yi ba. An gane? Abin da kai ci. Ina gaya muku wannan kuma in ka je gidajen alhazai ne na inda baƙaƙen fata yake. Inda masu waɗannan fararen mutanen kowa za ga da matan shi ce ko kuma sun je da iyayensu, kowa tana da mai kwaba mata. Shi za gansu ko da suna yin wasu abubuwa na shirme, to za ga shirman ma yana da tsari. Mu kuwa alhazanmu idan suka je a sake suke, yadda ka san sakewa irin na gidan biki. Ka san mace idan ta tafi wani gari ta je biki, ganin take yadda ka san ‘yantacciya take haka, haka suke sakewa maganganu, saki jiki, su waye abubuwan gunin ban kyama da Allah wadare, abun bai da ban sha'awa kwata-kwata. Gano waɗannan abubuwan da mata suke yi ya sa za ka ga in za su yi aikin hajji sai su ce a ka ji ana ce musu to Allah ya sa ai karɓaɓɓe. Saboda tana dawa aikin hajjin tana isowa gida za ta ja Allah ya tsine mata albarka kafin ta iso Najeriya. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Ibn Abbas ya ce ayyamul ashar, waɗannan kwanuka guda 10 su ake nufi da al'ayyam al-ma'alumat. Wal ayyamul ma'adudat, su ko al'ayyamul ma'adudat ya ce ayyamut tashrik. Kun sa baya mun ce duk su ne, amma Ibn Abbas ya ware ya ce ayyamul ma'alumat su ne kwanuka guda 10 na mai na Zulhijja. Ai al'ayyamul ashar ana samun sa ina? A Muharram ne. Ina fatan mun gane, amma za mu zo mu ci. Wa kana ibn Umara wa Abu Hurairata yakhrujani ila suqi fi ayyamil ashar. A waɗannan kwanuka guda 10 na Zulhijja, na ce na Muharram, na Zulhijja, tun daga 1 ga watan Zulhijja har 10 ga watan Zulhijja. To Abdullah ɗan Umar da Abu Huraira manyan malamai ne a Madina, sun kasance suna shiga kasuwanni, yukabbirani, suna yin kabbar bari, wa yukabbirun nasu bi takbirihima. Sai mutane sun ji suna harkan kasuwanci, kun ga an tuna masu kenan ko, su ma sai su kama yi. To wannan abin da su Dan Umar suke ba fa yawon zikiri ne irin yadda su zakiri zakiri suke ba. Ya kamata ku san wannan. Don wannan shiriritan ne za ku je ku ga wani ya haukace a kasuwa. E ta yawo yana ta abubuwa ga su na rashin tsafta da rashin tsari. An taba shi sai ce dama annabi ya ce ku ta ambatan Allah kuna zikiri har sai an ce muku mahaukata. Da ma ka haƙura da ɓannanka, kar ka haɗa da yi ma annabi ƙarya. Allah ya kyauta. Duk kasuwanni haka suke. An gane, na je Kano kwanakin baya, wani irin wannan kiɗimammun ya zo ya tsaya yi ta wani Allah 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 a gabanmu, bai san mu ba. Na ce kai zakir an ambaci Allah, ya ce ai tun safe nake yi. Ce ka amma ko ka sha aiki. Na ce zakira ko ɗan wani abu da zan sha ruwa? Kun ga in yana sa ran ni in ɗauki kuɗi na in ba shi ko, to bai taso ba. Yanzu a ina nake nema? Ya ce a'a sayyadi kuma kai da nake sara ɗan samun ɗan cefane. Na ce haba zakiru, me haɗa ka da na cefane? Bayan in zikiri ya huda ka, kai fana'i kai wusuli, zikiri ya zama jini da ɓargonka, ka zama shi ya zama kai, shauƙi ya kama ka na ambatan Allah, to ai yana wadatar da kai ba sai ka ci ba sai ka sha ba. Ya ce haƙƙun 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 sayyadi. Ya buɗe wata yar jaka da take rataye, kun zaɓi mamaki, cike take da 'yan dubu-dubu da ake ba shi sadaka. Ya zaro naira 200. Na ce a'a, ina ɗebe ma albarka zakiru. Na ce ni ne za ka ban naira 200? Baka san na san da wannan ma'ajiyan ya sa ce ka bani na shan ruwa ba? Ya ce haka ne sayyadi sayyadi. Gaba ɗaya ne ba fa kawai ya zauci. Ya ɗauko ƙunshin kuɗin duka ya ce gashi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan ta ina za ka bi ka shirye da shi? Sai na ansa kuɗin, na ce binan, ya ce ya gode. Tsoho fa. Na ce zo, an jarraba imaninka ne. Na ce ansa kuɗinka. Ya ansa. Ce to wannan zikirin da ka yi shekara nawa ka fara? Ya ce ya kai shekara 15 yana yi. Na ce to an karɓa, da yau ka ƙara. Ya ce kan ƙara? Eh. Na ce kai yanzu kai ne sarkin zakirai, kakka ƙara. Na ce kaga tasbihin da ake a bayan salloli? Ya ce eh. Na karantar da shi ne tasbihin sunna yake dukkan ce su kaɗai za ka riƙa yi, amma wanda kai na baya daga yau ɗin nan da muka haɗu to sun isa. Ya ce to in ya je wajen muƙaddami kuma ya ce kai ni ne gaba da muƙaddami. Yanzu muƙaddami ya san da waɗannan kuɗin a cikin jakanka? Ya ce bai sani ba. Ni ya kai na sani. Ya ce hakan ne, haƙƙun haƙƙun. Na ce to an kashe zikiri daga yau. Allah inda za ka ja mai ayan alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, ka ce mai wannan abin ya bari, wala ba zai bari ba. Zagi ma da cewa ya ga wani munkiri zai je yana yi, ya kafarta ka a banza. Amma da yake sha-sha-sha ne, an gina shi ga ɗaukan magana ba dalili. An karɓa da sai ya tambayi wa ya karɓa. Da za a gaya ma an karɓa ne kawai shikenan ka tafi, sai ka gaya man wanda ya karɓa ko kuma ka ci kafurin duka. Mu kusa Allah wannan zikirin ba zai ƙara yi ba. Abu ɗaya na manta sai daga baya na tuna da ban ce nemi sana'a ba, domin cin da ya saba samun kuɗi na bulus, to ko za a sha mamakin zai wahala ba zai iya yadda ya zauna ya sana'a ba. Sau da wannan kuɗin a banza yake samu, don kuɗin sun fi 300,000. Tsoro na shine kar ma ya je wani ya durmushe shi ya kwashi, yana ta yawo da su.
Rigan shi ba wanki, bai cin wani abu mai daɗi, yana ta samun kuɗi na tarawa, ko me zai da shi? Kai, Kano ikon Allah. Kano ko da mai kaje an fika jalla babban Hausa mai 'yan sunna da 'yan bida'a. Allah ya kyauta. Kai, to sai suna kafa hujja da cewa ai ga Sayyidina Abu Huraira da Abdullahi dan Umar, ai suna shiga kasuwanni su ma suna zikiri. Kun ji da suka bata ku? Shi ne suka samu waɗannan abubuwan. Duk za ga da haka kawai an ji an samu wasu tsofaffi kiɗimammu, duk an kiɗima su sun zare sun haukace a banza a wofi, ba san me suke yi ba. In Garba sai ce suna bin waye? Wasu suna bin Allah ne. Kuma ka rasa ta yaya ina su ga Allah da suke bin shi oho. Kuma wasu ne fa suka zauna kawai suka shirya masa ƙarerayi, kuma suka bi suka yi da ƙaryar, kuma suka ci gaba tafiya a haka. To mu da ba mana ƙaryan ba, tsakani da Allah wannan abin da aka karantar da mu ga dai shi ayoyi ne da hadisai da fassarar malaman farko cikin sahabbai, tsakaninmu da Allah muna yi. Da muka ƙi yin zikiri na bida'a, dan Allah zikirin na sunna muna yi? Duka ba ma yi. Wallahi da mun tsare azkar na safiya da yammaci, azkar na shiga gida da shiga ban ɗaki, kiyaye sallah kan lokaci da zama cikin alola, da cin abinci kina haɗawa kina shan ruwa, da ki riƙa samun man habbatu sauda kina lasa da safe da zuma. Ina gaya maki wallahi har ki koma ga Allah ba ki taɓa samun lalura a jikin ki. Don wasu cututtukan da ke tare da muku shedanu ne suke sa su, ma wallahi ƙarya ne ba su. Akwai matan da ta je asibiti a gwada ta, aka ce tana da diabetes, ta da cutar hawan, ta da ciwon zuciya, ta da hawan jini, ta da cutar ƙoda. Kun ga rukunin amutu sun tabbata, kowane ɗaya sai ya kai ta lahira don ba zai jira ta ba. Da ta zo ta samu wani malami mai ruƙuya, ta ce ta wannan abun duniya duk ya ishe ta, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Ya ba ta ta'alimat, ya mata hallin sihir da tahsin. Ya je ta wanka da wannan, wannan kuma ta sha, sannan kuma ta kiyaye sallah kan lokaci, zama da duk waɗannan dai abin da dai kuka sani ba ku yin, da ya gaya mata. Ya ce nan da kwana 7 ta dawo. Kwana 3 sai ga ta ta dawo. Ta ce duk abin da take ji a jikinta na tarin lalurorin nan duka ta daina ji. Sai ce matakin farko ta je ta gwada hawan jini. Ta je ta gwada aka ce ba ta da hawan jini ai. A'a. Ya ce ki je asibitin da suka ce kina da shi. Ta je asibitin aka ce ai ba ta da shi. Ya ce to a je a gwada kaza, duk cututtukan nan da na lissafa muku har da ƙari, a gwada aka ce ba ta da shi. Bayan kuma gashi a record ɗinta kuma tana da shi. Ga tests na results ɗin da aka yi a baya duk gashi akwai. Shi ne kama kanta sai mata rukuya. Sai aljanin sai ya bayyana. Ya ce shi ya sanya mata waɗannan matsalolin. Shi Kirista ne aljanin. Saboda tana samun kuɗi tana badawa ana gina addini da shi. Shi kuma baya so. Shi yasa ya sa mata waɗannan lalurorin domin kuɗin ya riƙa ƙarewa ina a harkar magani. To me yasa ka janye daga sa mata waɗannan lalurorin? Ya ce waɗannan zikirorin da take yi in ya matso kusa da ita ji yake kaman tafasasshen ruwa take kwara mashi.
Yasa sanda ya batta yana binta yana binta ya samu chance na shiganta, sannan ne ta je aka yi mata wannan gwaje-gwajen, sai aka lafiya lau take. To yanzu me yasa ka dawo cikin jikinta har aka ratsa ta? Ya ce shekaran jiya da jiya da yau abin da aka ce ta yi ba ta yi ba, shi ne samu kafa ya shige ta. Ya ce kuma da za ta koma asibiti yanzu a gwada ta, duk za a ga wannan lalurorin. Shi na ƙara mata magunguna da sauransu, sai ya tafi. Malamin ya ce haka mutane suka cika gidan shi, masu waɗannan lalurori suna ta zuwa. Ya ce wallahi bai ba da maganin waɗannan abubuwan, bai san su ba. Kawai shi babban abin da ya sani shi ne zai gaya mutum hanya da matakin da zai bi wajen waɗannan askar ɗin don ya zauna lafiya. Kun gane? Amma ga abun ma a hannu. Waɗannan kabbarbari da ake yin su ko in kin san amfaninsu a tare da ke, wallahi ba za ki bar su ba. Amma ɗan adam saboda son rai shi ba zai yi ba, kuma duk wanda ya kamata ya umarta da yi kuma ba zai yi ba. Zauna muna ta ɓata mu kanmu lokaci. Allah shi kyauta. Wa kabbara Muhammad bin Ali khalfan nafila. Sannan Muhammad dan Ali ya kasance na yin waɗannan kabbarbari a duk bayan sallolin nafila ma in yayi. Kun gano wannan da kyau ko? Muhammad dan Ali shi suke cewa Muhammadu dan Hanafiya. An gane? Waɗanda Shi'a Kaisaniya suke cewa bayan rasuwan Sayyidina Ali shine wanda ya zama khalifa, ba Hassan ba kuma ba Husaini ba. Kuma suka ce shi wannan Muhammadu dan Hanafiya shi ɗin shine Mahadiyul Muntazar. Saboda haka duk waɗannan imama a a'imma na Shi'a da suke lissafo wannan guda 10 duk ƙarya ne, ba imma ba ne. Daga Ali sai shi, bayan ya dawo ƙarshen duniya ne a riyawansu, to shine zai haifi 'ya'ya 10 da za su yi imamanci a bayan shi. Iza duk wannan shirgidibadan da 'yan Shi'a suke yi suna muku ne don ba ku san menene yake kwance a cikin littattafansu ba. Amma su sun san waɗanda suka san abubuwan da yake tattare da su na ƙarya, su ba za su je su yi masu irin waɗannan tatsuniyoyin ba. Wannan shine Muhammad dan Ali. Mun gano wannan? Mahaifiyan shi ita ce 'yar ƙabilan Hanafiya, shi yasa sai ake danganta ya zuwa gare ta Muhammadu dan Hanafiya, mahaifiyar shi ce. Allah ya sa mu dace. Wa kana Umaru radiyallahu anhu yukabbiru fi qubbatihi bi Mina. Umar yana cikin tentin shi a Mina yana yin waɗannan kabbarbari, fa yasma'uhu ahlul masjid, har mutanen da ke masallacin Mina suna jin shi. Wasu su ce wai waɗanda wanda suke masallacin Makka suna juwa, babun da yake nufi bikin. Ai akwai masallaci a Mina, to wanda suke masallacin har suna jiwo waɗannan kabbarbari na Umar domin da ƙarfi yake yin su. An gano wannan? Da ƙarfi yake, Umar ba hankali yake yi. Da ya sa tahajjud ɗin Umar ma to da ƙatuwan babban murya yake yi. An gane? Annabi ya ce Umar me yasa kake haka? Ya ce don in kori shaidanu in tada mai bacci. Ya ce to a ɗan sassauta bolum. Ya ce ya bari. Da ya bi gidan Sayyidina Abubakar sai ji Sayyidina Abubakar shi kuma sautin sai ka kasa kunne kake ji. Shi ya ɗauke bolum ɗin duka. Ya ce kai kuma ya aka yi Abubakar sautin ka kasa? Ya ce ai wanda nake ganawa da shi yana ji na. Ya ce to kaɗan ƙara bolin sama. Wata rana annabi da ya biyo gidan Abu Musa al-Ash'ari da ya jiyo ƙira'a, annabi ya tsaya ya ji ya ji ya ji ya ji daɗi. Da suka haɗu da safe a majalisi da Abu Musa sai ce ka je na ji karatunka, Na tsaya na ji na ji na ji na ce kai, Allah ya maka baiwan mizmar kan mizmari Ali Dawud. Daɗin murya da iya rera Alkur'ani, irin baiwan da aka yi ma Annabi Dauda da iyalan shi wajen iya karanta Zabura. Saboda Annabi Dauda in yana tasbihi yana karanta littafin Allah na Zabura, tsuntsaye da ke sama tsayawa suke a kan shi ma suna karatun tare da shi. Duwatsu in yana za ki ji duwatsun gari gaba ɗaya ansawa suke yi, saboda Allah ya mai sauti. Shi za ki yi amfani da sauti mai daɗi da Allah ya maki wajen ƙawata Alkur'ani. Wallahi in baki wannan ba sai kin yi nadaman shi a ranar lahira. Duk wacce bata iya karatun Alkur'ani ba ta maza maza ta koya kuma ta iya shi. Wallahi in ba haka ba sai Kur'ani ya ƙaran ki gaban Allah kuma ba za ki tsira ba. Kina nan duk waƙoƙin duniyan nan kin iya su, duk gulman duniyan nan akwai ɓangaren da kika yi da bakinki. Wallahi in baki je kin koyi Ƙur'ani kin iya ba kin shiga uku. Allah ya kyauta. Shine sai ce fa yukabbiruna, sai mutanen masallaci da tantuna in sun jiyo kabbar barin Umar su ma sai su ɗauka. Wa yukabbiru ahlul aswaq, eh haka ne, mutanen kasuwanni ma sai su ta kabbar bari hatta tartajju mina takbira, har sai kun ji mina ta ɗauki kabbara dum haka, kowa yana yi tab. Ai yanzu ka je Mina wajen aikin hajji sai ki ji hayaniya, wallahi ki ji hatsaniya yadda kika san kin je gidan biki. Kin san a duniya rashin natsuwa ya ƙare a gidan biki, haka ne? Wallahi haka zaki ci. Baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. In ba za ku yi na bid'a ba to kuma ba za ku yi na sunna ba. Allah ka shiryar da mu. Wannan abun ba daidai ba ne. Wa kana Ibn Umar yukabbiru bi Mina. Shi Abdullahi dan Umar ya kasance na yin waɗannan kabbarbari a Mina tilkal ayyam, a cikin waɗancan kwanuka. Wa khalfas salawat, kuma yana yin waɗannan kabbarbari a bayan salloli. Wa ala firashihi, haka idan ya je kwanciya bacci akan gado kafin bacci ya ɗauke shi na yin waɗannan kabbarbari. Kun ji ahalus sunna na gaskiya. Yake na yi? Gano ba wanda ya dame ki. Ba dole ki kwanta bacci wani shaidani ya biyo ki da gudu ba. Amma in jikinki ya kama waɗannan azkar ɗin, kin san mutumin da yake yawan cin tafarnuwa, jikin shi ba yana ɗaukan warin tafarnuwa ba? To wallahi idan kika kama waɗannan azkar ɗin ko, to jikinki zai ɗauki me tiririn waɗannan azkar ɗin. Har a waye gari idan waɗannan shaiɗanun na aljanu da shaiɗanun mutane suka kusato ki, sai su yi me? Sai su gudu. Dan ma ina ba abin da ya dame ki. Duk waƙoƙin da aka yi sabbi kwanan nan aka sake su, kina nan kin ji su duka, kuma ma kin san suna ma cikin wayanki. Allah ya shiryar da mu. To shine sai mala yake cewa wa fi fustatihi, haka in yi jin rumfan shi, wa majalisihi, da kuma majalisin shi, wa mamshahu, in yana tafiya akan hanya, tilkal ayyami jami'an, a dukkan waɗannan kwanuka ba abin da Umar yake illa me, illa waɗannan zikirorin. Wa kanat Maimunatu tukabbiru yawman nahar, ita ma Maimuna matar Annabi tana yin waɗannan kabbarbari a kwanukan Mina, kwanukan nahar, ranar babban sallah. Wa kunnan nisa'u yukabbirna khalfa Abana bin Usman. Mata sun kasance Aban ɗan Usman suna biyo shi, sai ya zo a yi ta waɗannan kabbarbari. Haka wa Umar bin Abdulaziz, kun gane? Domin shine Amir Alhajji, in ya ɗauko aka taho, to ayari ne Waɗannan ayari na mata sai su biyo shi suna waɗannan kabbarbari. Ba kabbarbari irin waɗannan na zikiri na bida'a ba. Ina fatan mun gane. To kenan ashe waɗannan kabbarbari maza da mata duka suna me? Suna yi. Amma tsakaninki da Allah ya sharabanki da yin wannan. Mun gane. Ya za ki kin yawo kani bayan kin kawace da shedan? Mun gane. Yasa ku ji tsoron Allah kan abubuwan da kuke. Ni abin da nake ji mana ku shine duk yanda rayuwar nan ta yi tsawo ku, watan wata rana sunan mu me? Matattu. Kuma waɗannan abubuwan da ake gaya mana muka ƙi mu ji ko, wallahi su za a bincike mu a kansu, kuma su ne za su zame mana abin da in mun yi riko da su za mu tsira. In ko muka ƙi mu ji ko, to magana na tafi. Allah ka sa mu ji alkhairi. Malai ce suna yin waɗannan kabarbari ne layaliyar tashriki ma'ar rijali fil masjid, a waɗannan darare na shanyan nama tare da maza a masallatai. Ashe matan salaf suna zuwa masallaci. Mun gane? Amma yanzu da aka bar mata aka ce su taho masallatai, sai dai Allah ya kiyaye. Abin da Aisha ta ji ta gani shi zai faru. Ta ce wallahi da annabi yana raye hana su zai. So da inda aka fuskanta da manufofin da ya sa aka ce su zo ko, su kuma inda manufofinsu ya fuskanta su kuma daban. Jama'a kenan an samu me? Eh? An samu matsala. Amma da za a zo a natsi, a natsu, a yi abin da ya kamata, ba wanda zai ce a'a. Yau da za a ce adadin ku na ce masallaci ne za a yi sallah azhar duk kun zazzo, kuka yi irin wannan natsuwan, akwai wanda zai zo ya ce tar da abin da kuka yi? Sai dai yabawa, amma ba zai yiwu ba. Wani lokaci nan ba sallah azhar ne za mu zo, mata ne a cikin masallacin nan, in ka shiga ka irga su ba su kai 10 ba, amma suka fara surutu wallahi wani lokaci har musalla masalla surutun suke. Za ka iya cewa kila su duka suna al'ada ne ba sallah suke ba, amma kuma al'ada hauka ce, don suna al'ada kuma sun samu taɓa hankali ne. Suna faje sallah yake, kuma sun san maza ne a cikin nan, kuma ko da ba komai a ce babu ansa kowa a cikin masallacin, ai suna kallon yadda ramukan bulancin yake a waje, dole ana jin me suke yi. Wani lokaci sai na yi kaman in shiga in ce wai ku ba ku da kan gado ne, sai kuma wani tunani ce kan Laraba da su, ai dukkaninsu masu hankali ne. Duk wacce a ciki kaje ka ce mata ya labarin aure, sai ta ce sai na zaɓa. Ka ji wai wannan da za ta zaɓa. An gane wannan da kyau. Allah ku gyara waɗannan abubuwan da kuke yi. Allah shi kyauta. Wannan bayani gaba ɗaya ya zo cikin Fathul Bari a juz'i na 2 a lamba hadisi na ɗari a shafi na 457 zuwa 461. Allah ya sa mu dace. Waqtuhu fil fitri, lokacin yin waɗannan kabbar bari a ƙaramar sallah. Mala ya ce min hini ya khruju ilal musalla, ana yi ne lokacin da mutum ya fito zai je idi, hatta ya salliya, har sai ya yi sallar. Qala ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba, Allah madaukin sarki ya gafarta mashi, ya ce haddasana Yazid ibn Harun an ibn Abi Zi'ib an az-Zuhri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yakhruju yawm al-fitr fayukabbiru. Annabi ya kasance yana fitowa a ranar karamar sallah ita kabbar bari hatta yusalli hatta ya'ti al-musalla, Har sai ya je masallaci. Wa hatta ya qadiya salata, haka annabi zai ta wannan kabbar bari har zuwa sanda zai kabbarta sallah ya sallah a gama. Fa'iza qada salata qata'a takbira, in annabi ya gama sai tsaye da wannan kabbarbarin. Qala al-Albani, Malam Albani a cikin Silsila Sahiha a lamban hadisi na 171 a shafi na 164 juz'i na 2 ya ce wa haza sanadun sahihun mursalun. Isnadin wannan asali ko hadisi ingantacce ne amma kuma mursali ne, saboda Zuhuri ba sahabi ba ne kuma ya ce annabi ya ce. Wa qad ruwiya min wajhin akhar an Ibn Umar marfu'an. An ruwaito wannan hadisi ta wani fuska daban daga annabi wanda akhrajahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a juz'i na 3 shafi na 279 min tariqi Abdullahi ibn Umar an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar. Kun gano wannan? Kun gano mala ya fitar da wa sahabin hadisin ku? Ya sa mala Albani ya ce ya inganta, amma wannan ita ruwayan mursala ce. Ga yanda ruwayan take: anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yakhruju fil idaini. Annabi ya kasance na fitowa lokacin sallan idi biyu ma'al Fadl ibn Abbasin, tare da Alfadl dan Abbas, wa Abdullahi ibn Abbasin, wa Ali wa Ja'far wal Hasan wal Husaini wa Usama ibn Zaid wa Zaid ibn Harisa wa Ayman bin Ummu Ayman radiyallahu anhu. Wai kenan annabi yana kwaso me duk in gidan shi kawai. Haka ake yi duka, sai mutum sai kwaso family sai ya tafi. Yasa idan Allah ya maki arziki sai ki samu space wagon, babban mota mai ɗaukar mutane da yawa, sai a kwashe mutanen gida kowa da kowa a ɗura su a ciki. Gano wannan da kyau ko? Kun gani in ne kuɗi irin 18 seater ɗin nan zan siya, ko irin Coaster ɗin nan mai ɗaukar mutum 40, nan je sallan idi duk sun ɗura su a ciki. Kun gano wannan da kyau? Haka yake yi. Shi ma annabi ai kusa ya zo waɗanda za a ƙara 18 seater nan kaɗan ne ai. So duk ya kwashe gidan, duk familin duk ya ɗura su a ciki. Sai a ranka ya sai masallacin idi. Haka ake yi. Amma ba za a je masallaci kowa ya nashi wurin ba. Da haka annabi ya tarbiyyan 'yan gidan shi suka zama yadda suka zama. Idan ka ce ko rabu da yara ko wai su tarbiyyan kansu ko kun bata ma kanku lokaci. Yaro ba zai taɓa yin abin da ake so ba. Shi yaro babban abokin shi a duk duniya shine shedan. Kullum aiki ya ganke jajir. Kun gano wannan? Wallahi nuna masu kaza, a'a ba kaza ba. Kuma shi yaro da hikima ba ke nuna mai abubuwa. Shi kawai ɗan hikima ne. Kun gane? Yanzu akwai yaron da kullum yake zuwa ofis ɗina. Saboda in ya zo ofis ɗin da ya rasa ɗan wani abin taɓawa. To kuma irin yadda yake zuwa yana damuna ba na so. Wannan sai na kira shi ce kai, daga yau in ka zo in kai sallama ko kuma za ka in ya zo sallama sai haka a gilas ɗin ofis ɗin. To wannan ɗin ma ya mafi ban haushi. Na ce kai ya gula, in ka zo ka tsaya daga nan kai sallama, in kai uku ban ansa ba ka tafi. Idan na ansa ka ce in shigo, in na ce a'a ka tafi sai ka tafi. In na ce ka shigo sannan ka shigo. Kuma in ka shigo ka gaishe ni mai sallama, kaka ƙara cewa ka bani. Ka jira in ina son baka zan baka, in ban son baka zan ce ma ka tafi. Kila kuma in ban da abun baka. Kun ga tun da ni mai wannan har yau haka yake. Amma sai ga wata mata ta haifi 'ya'ya har da jikoki duk sun cika gari, ta zo ta maka sallama kusan 70 ba ɗaya.
Ba wata mata kama ƙofan kawai fa, malam ina yi ne? Sai in ce ina ruwanki, ko in ce ban gan shi ba. Koko shi ne wata ta zo na ce ke ko kin taba zuwa islamiyya? Dole tambaye da ke kina kin taba zuwa islamiyya? Ta ce na taba zuwa. Ce to tafi ban waje. Kun ga cikin ruwan sanyi jin da aka yi. To annabi haka yake kwasan su a hankali sai nunnuna musu. Akwai lokacin da wani faffaski yara anan suna wasu abubuwan, ce kai da yaro ba fa abun duka ba ne. Na ce ka nuna mai inda zai sallah? Bai nuna mashi ba. Kuma shi wasa ya fi komai muhimmanci a cikin al'amarin shaka na ruwanka. Gani shi in ce ba dukan za ka yi ba. Yadda suke ta waɗannan abubuwan, kama kansu duk kai masu irin addu'a a nan. In kai masa wannan za ka gane. Wallahi da ya masa addu'a a nan suke, ai don da yake zakatun za ka danin suke layi. Ran da ya masa wannan addu'an ko guda biyu daga cikin tashi suka fita. Sauran guda hudun sai suka taso suka shigo cikin mana, suka zauna suka natsu. Dama shaɗanan aljanu ne ke wasa da su. Tun daga ranar ba su ƙara ba, kuma ina nan na sa musu ido. Yaro na fara muku tsiya ko kama kan shi ki mai azkar, za ki zauna lafiya. Amma ba ka ba ku kin shiga cikin matsala kenan. Ɗazu wani abokina ya zo da kes na matan shi tana da matsala. Na ce kira ta ta zo, ya kira ta ta zo. Ne mata tambayoyi sai na ji kawai masu ne, aljini ne a jikinta. Ina kama kanta ko fatiha ban karanta ba sai aljinin ya zo. Aka ne tattauna a taƙaice, ya fita, ya ci zai fita. Kamar zai fita zai ce kai baka cutar da ita, bai ce ya ce yana cutar da ita. Ya ce duk abin da 'ya'yanta suke yi wanda ba ta so zuciyarta ke ƙonuwa, shi yake zuwa yake sa su. Don in ta ji ko ta gani ta ji kamar ta mutu, shi kuma sai ya ji daɗi kamar ya taki Arfa. Mun gane? Na ce kamar me da me? Allah da ya fara lissafowa duka. Daga nan ne bayan ya tafi sai wani tunani sai ya zo man. Na ce kun ga daidai da fitsarin kwance da yaranmu suke yi, mu kuma mu bincika. Allah akwai makircin shidanin aljanu a cikin shi. Yaro ne za a zo yanzu yanzu na a gan shi ido biyu fa, an gan shi ido biyu, wai a koma ɗaki kafin a dawo wai ya yi fitsarin kwanci. Kai jama'a, akwai magana a cikin wannan abu, wallahi akwai. Sai ga yaro ƙatoto yana fitsarin kwanci, ga wasu 'yan ƙanana 'yan ƙubul-ƙubul su kuma ba sa yi. Akwai magana. Ok, ko kuma kun gane akwai magana ko? Wallahi ɗazun nan zuciya na tariya man akwai magana. To dole ne matsayi yaran na sirka askar, in ba ka za su taɓata mana rai ne a banza. An gane? To annabi yana kwaso wannan gayyan nashi ya tafi masallaci, rafi'an sautahu bit tahlil wa takbir, ana hailala ana kabbara. Fa ya'khudhu tariqal hazza'ina, sai kama hanyar hazza'in zamu ci, hatta ya atil musalla, har sai ya zo masallaci. Wai za faraga raja'a alal hazza'ina hatta ya ati manzilahu, sai dawo daga hazza'in kuma har ya iso gida. Wa qala al Bayhaqi hadha amthalu min al wajhi al mutaqaddim. Wannan ruwa ya fi sauƙi sauƙi sama da wancan ruwaya mursala. To ga lokaci yayi, za mu fassara wannan hadisi a karatunmu na gaba.
Sai mu ƙara tattauna da kyau insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.